Wannan labarin wata mata ce wanda yake da matuƙar firgici da ɗaga hankali, kamar yadda ta zazzage abin da ya faru da ita da mijinta a shirin nan na Brekete Family da Ordinary President ke gabatarwa a Abuja.
Sunana Usaina Iliyasu. Na zo daga Kaduna, Kaduna North Local Government. Na zo akan mijina soja Navy. An tura mijina operation Taraba. Taraba sati ba ruwa. Sai ya ce min za a tura su wani guri. Sai na ce mishi to, lokacin da muka yi wata waya da shi na ƙarshe. Shiru-shiru ban ji kiran shi ba, na yi tunanin tunda ya ce min za a tura shi operation wani guri, shi yasa ban tada hankali na ba. Sati ɗaya, sati biyu, abu ya kwana biyu, sai hankali na sai ya tashi sosai. Wata rana ina zaune da daddare, sai ga wani kira.
Bayan kamar sati nawa ko wata nawa?
Ya kai, zai kai kuma wata 2. Sai ga wata namba da daddare ta kira ni, sai ban ɗauka ba. Sai can sai na ga nambar shi aka kira.
Shi sojan da yake sojan ruwa ne ko sojan sama ko sojan ƙasa?
Navy ne, sojan Eh.
sojan ruwa kenan. Ta mukamin shi?
Seaman.
Seaman. To, Seaman wa?
Seaman Abbas Haruna.
Seaman Abbas Haruna.
Eh.
To shikenan, faɗi mai.
Sai na ga nambar shi an kira, sai ban ɗauka ba. Sai aka ƙara kira, sai na ɗauka. Da na ɗauka sai na ji muryar da ba muryar shi ba. Sai na ce waye?
Da kike mun da kike ba da ba'asin magana kafin mu shigo studio. Kika ce dalilin da ya sa ma aka kira ki da lambar shi baki ɗauka ba, irin abin naku ne na mata, kin ɗan yi fushi, ya kwana biyu bai kira ki ba, shi isa ko?
Eh, na yi fushi sosai.
Ai sai ki maimaita, haka ake yi.
To ban ɗau wayar shi ba.
Dalili shi ne wasu matan za su ɗau darasi akan wannan. Ko da kina fushi da mijinki, in dai baya yi gida aka kira ki da lambar mijinki, to an sa in ya dawo gida kwa karkare. To ci gaba da labari. Sorry, my Hausa no good oh. I just dey manage.
Dalilin ban ɗau nambar shi ba saboda na yi fushi, na ga kwana biyu bai kira ni ba. Sai na yi fushi irin nan na mata.
Kuma ke in kika kira shi mutuwa zaki.
Sai da aka ƙara kira sai na ɗauka, sai na ji kuma muryar da ba tashi ba.
To.
Sai na ce a'a, wa ke magana? Sai ake magana ƙasa ƙasa.
Ƙasa ƙasa.
Eh, sai na ce dan Allah wa ke magana, kuma ga namba mijina, wa ke magana? Sai ya ce mun ba shi ba ne, ki yi haƙuri ki tsaya miki magana.
Kuma da Hausa yake miki magana?
A'a, da Turanci yake yin magana. Sai na ce waye kai? Sai ya gaya mun sunan shi. Ina ni ne wane gashi. Me na ce to me ya faru? Sai ya ce eh, Abbas ne. Ki je NDA gurin wani brigadier. Na iya faɗin suna?
A'a, idan kina ganin bai dace ki kira suna ba, to in kuma kin san brigadier bai kyautata miki ba, ba wanda brigadier da kika je gidan shi ba a bari kin gan shi ba a ranar matar ta ce ki ta in ya samu lokaci za ta kirawo ki ki dawo ba, wanda aka ce shi ne ainihin ogan shi ogan ogan mijinki, wanda in ya bada umarni wannan abin za a warware shi, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kira sunan shi.
Sai ya ce min in je gidan Brigadier Umar Ma'azu.
Na'am, wanda ke NDA.
A cikin NDA.
Ku kuma a unguwa, wace unguwa kuke da zama?
Ni kuma lokacin ina zaune a hayin banki.
Madalla.
Sai na ce mishi to me zan ce mai idan na je? Sai ya ce min in je in ce mai bataliyan shi ne Abbas ya samu damuwa da wani Brigadier Umar ma Brigadier MS Adamu. Brigadier MS Adamu ranar Friday Abbas an tara mu a parade ground tun wajajen around to 6 to time din sallah yayi. Sai Abbas sai ya tafi. Sai Brigadier MS ɗin Adamu sai ya dawo, sai ya ce ina Abbas? Sai aka ce Abbas ya fita. Sai can sai ga Abbas ya dawo.
Bayan ya idar da sallah.
Kenan eh. Sai oga MS Adamu sai ya fara zagin Abbas. Yana ta zagin Abbas, in ji dai wancan yanda yake gaya ma.
Wanda ya kira ki a waya yake gaya miki.
Akan in je in gaya ma Brigadier Ma'azu. Sai ya ce yana ta zagin Abbas, sai Abbas sai ya ce sallah ya je yi.
Shi ya sa ya je ya dawo. Shine sai shi MS ɗin Adamu sai ya ce ya za yana magana, ya yi magana.
Kwarai, ya yi kuskure babba.
Sai mijina sai ya ce mishi, Rukaisa, na je yin sallah ne. Sai ya ce haka, ya ce mai to shine shi kuma brigadier sai ya ji zafin, sai ya ce ma mijina, sai ya ce ma 20 battalion su kamo mai mijina. Sai ya matsa daga guri mai nisa, sai ya ce a kamo mai mijina a kakkaryi, a ƙwace bindigar da take hannun shi. Sai mijina sai ya ki yadda a ƙwace bindigar da yake hannun shi. Aka yi ta faɗa da shi saboda yana da jiki sosai. Aka yi ta faɗa da shi, ya ƙi yadda a ƙwace wannan bindiga a hannun shi.
In ji abokin shi da ya kira ki.
In ji Wannan wanda ya kira ni yake gaya ma akan in je in gaya ma MS Adamu, in gaya ma Brigadier Ma'azu.
Ok, ba ma abokin shi ba ne wannan da ya kira ki.
Da ya kira ni sai ya ce ana ta faɗa da Abbas har aka samu sai aka ɗaga bindigar sama akan a ƙwace bindigar da take hannun shi, sai bindiga sai ta fitar da wuta. A nan kawai sai muka ga Abbas ya faɗi, jini yana zuba a kan shi, wani ya buga mai abu. To shine nan tun wannan lokacin muke ta so mu gaya miki, ki sauri ki gaya wa MS Ma'azu akan kullin shirin da MS Adamu yake so ya ma mijinki, ya ce zai kashe shi. Sai na ce mishi to shi yanzu ina mijin nawa, kai da ka kira ni? Sai ya ce ki je ki gaya haka, Abbas yana cikin wani hali. Sai na ce mishi to, tun da daman da daddare ne sai na kasa bacci shirin, sai can.
Kamar misalin ƙarfe nawa?
Ya kira ni wajajen 11. Sai na ƙi bacci, da safe in je sai na ƙi zuwa, ina ta tunanin yadda zan je. Kwana ɗaya, biyu, uku, sai ga kira da daddare again. Sai na ji muryar mijina, sai a hankali yake magana, sai ya ce min, "Maman Shayi, kin je gurin Oga Ma'azum?" Sai na ce ban je ba, ina ta so ka kira ni kai ka gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Ba zan je in yi ƙarya ba, daga baya kuma a zo magana ba haka take ba. Gwara ka gaya da bakinka, ni in je in gaya wannan magana. Ka gaya min me yake faruwa tsakaninka ga Allah, ni ma in samu in je in gaya. Sai ya ce mu wallahi abin da wannan ya kira ki ya gaya miki haka ne, ba abin da na mai yanzu dai yana ma cewa wannan bindiga da ta fita zan kashe shi. Ki yi haƙuri ki je, daman na san ba za ki ba sai kin ji na gaya miki gaskiya. Ki je, abin da ya gaya miki haka ne, kuma in kika je za ki je. Ai ma da na kasa bacci, safiya na yi ƙarfe 7 a gidan Oga Ma'azu Tamam. Na je na samu har suka tashi, har wajajen 10 suka tashi daga bacci.
A nan NDA.
A cikin NDA. Suka tashi daga bacci, na shiga. Na je na same ta, kuma oga na nan. Na ce, "Mama, na zo don Allah wurin oga." Ya ta ce, "Me ya faru?" Ya na ce na zo ne akan Haruna. Ga abin da yake faruwa a Taraba, aka ce in gaya ma oga, kuma bataliyan shi ne. Sai ta ce min to abin da ya faru kenan. Na ce wallahi haka aka ce. Shi yasa ma kika ga da sassafe tun ɗazu ina nan a waje ina jiran ki. Sai ta ce to ki koma gida. Idan oga ya tashi daga bacci zan gaya mai. Sai na ce yanzu bai tashi ba? Ita ce eh. Na ce to na gode. Sai na tafi gida. Kwana ɗaya, biyu, ina ta mata kira bata ɗauka ba. Na uku sai ta kira ni, sai ta ce in zo. Da na zo ta same ni, ta ce mu eh an kira shi, har ma an yi magana da shi, ya ce ya ji zafin abin da Abbas ya mai, ba zai haƙura ba. Ai ya ce ma Abbas ne ya ce zai kashe shi. Sai na ce to don Allah ki sa oga ya yi magana, tunda an ce bataliyan shi ne abin ya faru, kuma Haruna ba zai yi ƙarya ba. Ta ce to ai dai ki ta addu'a Usaini. Na ce to shikenan. Daga gidan sai na dawo gida.
She come back house.
Sai na ta zama in juya waya, waya kullum tana hannuna. Bayan kusan wata 4 sai wannan ya ƙara kira na. Sai yake ce min, "Mata Abbas, ki zo Taraba mana. Ki zo ki ga halin da mijinki yake ciki."
Wancan mutumin dai ko dai wani kuma?
Wani daban. Sai na ce mai
Ko mai dalilin gayyata ki zuwa Taraba?
Sai na ce to saboda me? Ya ce to in ba haka ba Abbas ba yana cikin wani hali. Ki zo ko in tura miki wani nambar. Ki kira wannan ki mai magana. Zai taimaka miki a samu a fitar da Abbas a halin da yake ciki inda aka saka shi. Sai na ce mishi to. Sai na kira. Sai ya turo min wata nambar, sai na kira. Da na kira sai na ji wani. Sai na ce mai ni ce matar wani. Sai ya ce oh, ya ce, na ce dan Allah gashi. Sai ya ce ai shi unit ɗin Abbas ne nan. Sai na ce oh, unit ɗin shi ne eh. Sai ya ce to nan Makodi Sai na ce o, sai na ce zan iya zuwa don Allah? Sai ya ce dama muna ta neman ki, ki zo. Da na je kuwa na shirya yarana, sai na tafi da ƙaramar, sai na tafi da ita. Da na je sai na same shi, sai na samu General Yakini. Yakini sai ya sa aka kawo ni ofis ɗin shi. Ya ce eh, suna ta fighting akan Oga Adamu, ya ƙi haƙura akan Abbas. Mun yi mun yi tun daga abin da ba kafin a kai wani guri ya yi haƙuri, ya ƙi haƙura. Yanzu ba mu san me za mu mai ba. Ki yi haƙuri amma.
In ji General Yakini.
In ji General Yakini.
A nan Makurdi.
A Makurdi. Sai na ce to yanzu oga ya zan yi don Allah? Sai ya ce to ki yi haƙuri. Zan san yadda za a yi a ɗauki Abbas a kawo shi Makurdi, ni daga Makurdi zan iya tura shi wani guri ko Abuja.
Sai yaya?
Sai na ce mishi to, sai ya ce ki koma gida. Ya ba mu kuɗin mota kuwa na dawo gida. Bacin kusan wata 4 sai aka kawo kuwa mijina Abuja, aka aje shi a Bata Barak a cikin gadurum na DHQ na command. Sai aka aje shi. Da na ji an kawo shi Abuja tun da ya kusa kusa.
Yau Wata nawa?
Yanzu shekara 6. Da na ga Abuja ne zuwa Kaduna ya kusa kusa, na gode Allah. Kullum muna waya dai da gurin akan ina jin lafiya yanda yake. Kusan shekara 2 ba labari. Sai wata rana sai na tashi 2021. Na kasa bacci, sai mafarke mafarke nake yi. In mun kira shi kuma ma da ake bashi waya da ba a bashi. Na kasa bacci wata rana kuwa ƙarfe 3:30 na yamma, ranar Monday, ba zan taɓa manta da wannan ranar ba. Na ɗauko yarana kuwa duka guda biyu muka taho. Motar mu har ta lalace, muka iso nan Abuja wajajen ƙarfe 10:30. Na dinga shiga gadurum gadurum ina neman shi, sai can kuwa na same shi a gadurum na garrison. Ana nuna sunan, faɗi sunan shi, aka ce yana nan. Aka haɗa ni da wani RSM. RSM ya ce wa ya ce ki zo? Na ce ba wanda ya kira ni, ni ce dai kawai na zo. Kika zo da daddare? Na ce motar mu ne ta lalace. Kuma kika taho da yaran? Na ce eh. Sai ya ce to kafin mu shiga muka ina ta jin ihu. Ihu, to ban san ihun ko waye ba. To yarinya ta karama sai ta fara kuka. Sai na goya ta. Muna shiga da aka ba mu guri muka zauna. Na ma kasa zama. Sai wannan shi ogan sai yake ce RSM sai yake ce mun.
Shi wannan RSM ɗin. Ko za ki iya tuna sunan RSM ɗin?
Sunan shi Okolo.
Ok, RSM Okolo.
RSM Okolo. Sai ya ce mata Abbas, eh, ai ke musulma ce ko? Na ce eh. Ya ce to duk abin da kika gani ki yi haƙuri. Sai na ce mashi to ba komai. Sai jikina ya kama rawa. Sai na ce mai na yadda, me ya faru? Abbas ɗin ya mutu ne? Sai ya ce a'a, bai mutu ba, amma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Sai na ce mashi to ba komai oga, komai na yi imani da ƙaddara, mai kyau ko mara kyau. Ya kama babban yaro na ya riƙe shi. Sai ya ce ma wasu su buɗe ƙofa. Suna buɗe ƙofa kuwa sai aka fito. Kafin a buɗe ƙofan sai aka kashe gulob ɗin wanda ƙofan da za ka hango mutum sai aka kashe. Sai suka fito da wani.
Sai gurin ya koma duhu.
Sai gurin sai ya koma duhu. Da ya koma duhu can sai aka fito da wani. Sai yaro na namijin sai ya ce ummi, na ce na'am Shahid. Kai wannan Abba ne. Na ce Abba kuma?
A cikin duhu.
A duhu. Na ce Shahid, kai ba Abba ba ne. Ya ce Allah umma, Abba ne.
Shekarun shi nawa?
Yanzu yana cikin ta 10.
Amma a lokacin shekarun shi nawa?
A lokacin yanzu yana lokacin shekararsa 6 zuwa 7.
Kuma ya gane uban shi a duhu.
Ya gane. Ya ce umma Abba ne. Na ce ba Abba ba ne. Sai na janyo shi. Dama ita ƙaramar tana baya tana kuka. Sai kuwa ana matsowa da shi inda ya zauna ya wuta ta kawo. Kawai na ga mutum gaba ɗaya fuskar shi ta yi gashi. Ashe ihun nan da yake yi, da ake yi, ashe shi ne yake ihun nan. Kawai mutum kawai hauka kuwa sosai. Ni da yaran kuwa sai kuka. Hauka sosai. Na jijjiga ƙaramar, ina kuka kawai take yi.
ƙaramin ma haka. Na rasa yadda zan yi. Sai ogan ya zo ya kama ni, yana girgiza ni. Ya ce, "Madam, ki haƙuri mana." Na ce, "Dama Abbas ne ya koma haka?" Oga ya ce min, "Eh, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri." In ce mai, "To, ba komai." Na je kunci na, "Baban Shahid, kai ne haka?" Ya ƙi magana, ya ɗago. Karama kuwa ina. Na girgiza shi, ba magana, ya shuru. Na kama ogan, dama ya siyo ma yaran biskit da ruwa da drinks. Na cire ma babban riga. Na sauko ƙaramar a bayana. Na watsa mai ruwa a jikin shi, shi ma mijin nan na watsa mai jikin shi, zafi kamar wuta. Sai na miƙa mai yaron, ya girgiza shi, sai ya yadda shi. Sai na ƙara komawa na miƙa mai ƙaramar, ya girgiza ta, ya buga ta da ƙasa. Ban tattara ba saboda ina so ya yi magana. Na ƙara miƙa mai ita, babban yana, "Umma, Abba zai kashe ni ne." Na ce, "Abba ba zai kashe ka ba wallahi, Shahid." Na jiƙa shi, na manna mai shi a ƙirjin shi. Ina, "Baban Shahid, ka yi magana, don Allah ka yi magana mana, ko na ji sanyi." Ina kuka, yara na kuka. Na kama shi. Ya ji sanyi ne kome na Ubangiji, sai ya ce mu, "Wayyo Allah, Ummu, za su kashe ni," in ji mijina kenan ya fara magana. Yana, "Za su kashe ni ne." Ai wannan magana da ya ce za su kashe ni, ai gurin ba sojoji. Ai kafin ka ce me, gaba ɗaya sun cika gurin. A zo, a zo, mata Abbas ta zo, Abbas ya fara magana. Oga RSM ya ce, "Madam, kin yi ƙoƙari." Kwanan kusan wata 2 Abbas baya magana, ba cin abinci. Ki yi haƙuri. Na ce mishi to. Haka tunda ya ce haka bai ƙara magana ba. Yara sai kuka. Na rasa me ke min daɗi tunda wani abu ya tokare mu a ƙirji, har yanzu bai tafi ba. Har yanzu ina jin shi bai wuce ba. Safiya na yi ban ma iya bacci. RSM ya same ni a ofis kafin kowa ya zo. Ya ce min, "Madam Abbas, ki je garrison DHQ, ki tsugunna ki roƙe su a kai Abbas asibiti. Idan ko ba haka ba Abbas zai iya mutuwa, ki yi haƙuri." Na ce mai to. Na shirya muka tafi garrison. Na je na samu Komanda Okocho. Ya gani ma ya ce ka a bar ni in shiga. Na ƙara komawa, aka ce in je MP office. Na je MP office, na roƙe su akan su yi haƙuri a kai Abbas asibiti. Ko a ba shi mai treatment tunda ya haukace. Suka ce sam ba za su yadda ba. Na samu na kira maman shi, na ce ta zo daga Gombe, ta zo ta ga halin da yake ciki. Da ta zo kwananta ɗaya ta tafi ta banni, ta ce ba za ta iya ba. Haka kusan sati na 3 a Abuja ban taɓa cin abu ba. Haka na mai da yaran gida saboda gurin da muke kwana. Suka ƙi ba mu guri mu kwana. A haka har na samu wani. Na je ofis ɗinsu. Da ƙyar, da ƙyar aka samu wannan ya yi magana akan a kawo Abbas asibiti. Shine Komodo.
Ba komai, za ki tuna insha Allah.
Sai aka samu da ƙyar Nuhu Jidere, Rear Admiral Nuhu Jidere. Shine chief a lokacin. Ya yi magana ya ce a kai Abbas 44.
Wani asibiti aka kai shi?
Ya kai shi asibiti a Kaduna 44.
They come carry am go 44 Military Hospital.
Da Nuhu Jidere ya yi magana akan a kai Abbas 44, Sai suka fara kira na suna zagi na 'yan ofis ɗin MP. Ya zan yi in gaya ma wani ya zo? Na ce ni ban ma san shi ba.
So sai bayan zagi, mutum nawa suka kira ki suka zage ki?
A suna da yawa. Aka kai shi 44, ya yi wata 3 da kwana 10, sai aka dawo da shi nan Abuja again, aka ƙara rufe.
Ya samu lafiya?
Ya samu lafiya.
Aka kulle shi?
Sai aka ƙara kulle shi. Da aka ƙara kulle shi.
Lokacin ya riga ya shekaru nawa?
A lokacin yana shekara ta 3. Aka kulle shi a gurin, haka nake zuwa. Ina zuwa, ina zuwa a haka a haka dai, wata ran in zo a haka, ina zuwa, ina zuwa. Bacin wasu kwanaki gidan da muke haya sai ya ƙare. Sai na gaya ma iyayen shi, to sun dame ni akan cewa kuɗin shi ina ci.
Oh.
Sai na ce ni ba ni cin kuɗin shi, ni ATM ɗin shi ma bai hannuna, business ɗina da nake shi nake abu yara na nake sa. Suka ce basu yadda ba. Na ce to. Sai suka ce sai dai in koma gidansu a Gombe. Na ce musu to, tunda ina da gaskiya. Na shirya kuwa na tafi Gombe, ta Balanga Local Gombe, Lawun Yawun.
Sunan garin Yawun Yawun.
Sunan garin kenan. Na tafi, na je na zauna a wannan ƙauye. Iyayen shi ba musulmai ba ne. Shi kaɗai ne musulmi. Sai na je, inda ina da gaskiya, ba su yadda ba. Wata ɗaya biyu sai maman da take ce min, illa ga gidan yayan, gidan yaya suke ce mai, ya gama gida, ga halin da ya shiga ciki. Sai na ce Nana, tunda kin ga ga halin da ya shiga ciki, me zai hana tunda an yi linta yanzu ga rayuwar da halin da ya shiga ciki, magani me zai hana a saida mun ku sai man ko ɗaki ɗaya ne in zauna da yara in dinga biya musu kuɗin makaranta da kaina. Sai ta ce ita a'a. Ashe muna nan ina Gombe, ashe ciwo ya ƙara tashi. Sai ciwo ya tashi.
Ta tambaye ki abin da za ku yi da gidan ne?
A'a, in ce mata dai kawai ne mu zauna ne in dinga zama da yara.
Labarin gidan, ta yaya labarin gidan ya zo?
Ni kawai ina zaune ne Ta gaya min haka.
Ta zo ta faɗa miki. Sai yaya?
Da ta ce haka, sai na ce mata to shikenan. Wata na 3, 4 ya aka kira aka ce ai ciwon Abbas ya tashi, a je a same shi. Sai na gaya mata, ya ta ce a ina, ita ba ta iya zuwa ba. Sai ta ba ki iya zuwa ba na ta ce ina ce to. Na shirya sai na dawo Kaduna, sai na tafi. Da na je sai na koma ofis ɗin MP. Sai suka ce min oh, yanzu ba zan kira Nuhu Jideran ba ya ƙara kai shi asibiti? Sai na ce musu to. Na ta siyo ma mijina magani, ina bashi yana sha.
She can't go dey buy medicine dey give her husband for guard room.
Na ta siyo mai magani, ciwo har ya kai kusan shekara a jikin shi, ba su kai shi asibiti ba. Sai na ce musu to, sai suka ce sai an ɗau lauya. Na ce yana wannan condition ɗin za a ɗau lauya? Sai aka ce eh, tunda yana da ƙanin shi yana aiki a MGO, sai na A MGO.
A ina? Na ne MGO kuma? NGO.
NGO, NGO, NGO.
NGO, oh, Okay.
Sai suka ce to, sai suka gaya mai, sai ya ce za su lauya, suka ɗau lauya. Suka ɗau lauya, ina nan dai kuma ba wanda ya taɓa zuwa inda yake, duka family ɗin shi ɗin ba wanda ya taɓa zuwa. Na ta siyo mai magani, in na yi sati 3 sai in tafi gida. Haka haka dai. Sai na ƙarshe sai suka ce min to za su kawo shi Kaduna. Sai na ce musu to.
Kawo shi na?
Za su ƙara kawo shi Kaduna 44. Sai yan uwan shi sai suka tunanin ai da na zo Abuja akwai kuɗi. Suka ta damu na, na koma gidan. Na koma village inda tabbatar ba kuɗi. Idan na ci abinci da daddare to sai wani daren. Aka ba mu ɗaki muka zauna, a ƙasa muke kwana. Na ta rayuwa har kusan wata 8 ina wannan rayuwa. Na ta wannan rayuwar. Na dawo gida. To ni kuma 'yan uwana suka ce sai dai in rabu da shi. Sai na nuna musu illar cewa 'ya'yana kuma fa ga halin da za su shiga.
Da me kuma?
Sai suka ce in ban yadda ba za su cire hannunsu a kaina. Sai na ce na yadda. Sai ya ce to shikenan, Allah ya sauke ki lafiya. Ai an ce mana wai ATM ɗin shi da komai da komai da aka kawo 'yan uwan shi sun ce ka a baki, wai baki bace na tsokin ɗin shi dan uwan shi ne. Sai na ce mishi to tunda haka suka ce maka, amma yanzu ga condition ɗin da kike, ki saka hannu zan baki ATM ki je ki sai kaya Wanda za ki haihu. Sai na ce mishi to na gode, amma sai na ce mai kaga Abbas ni nake sai mai kayan sawa da magani. Yanzu a rubuta zan dinga siyo mai kaya tunda yana nan, duk abin da na siyo zan kawo ka dinga gani ka zama shaida. Sai ya ce min to duk wata zan siya ma Abbas kaya set huɗu in kai mai portfolio, sai na kawo ma US Ibrahim. A haka har wata rana sai na haihu. To sai na haihu sai na daina zuwa har ya ji sauƙi, yayi wata 6 a portfolio wannan. To ban ma san an ɗauke shi ba. Wata rana sai na shirya da yaran duka akan mu je mu kai mai, in kai mai yaran da na haifa, yan biyu na haifa duka maza.
So sai ya?
Sai a ashe sun ɗauke shi, sai na dawo da yaran gida muka zauna, tun da daman CS aka ma. To sai na bari akan cewa ko zai zo tun da ya ji sauƙi ko za su sake shi. Shiru, ba su bai zo ba. Sai yan uwan sai suka ƙara takura ni, zan koma kenan. Sai Allah sai ya ɗau rasuwan yaran duka biyan, sai suka mutu. Bai taɓa ganin su ba.
In relations come dey pressurize her, dey pressurize her, make she go back to village ko? To as she dey prepare to go back to the village, the twins come die. He never see setting eyes on the twins. To so yeah.
Sai suka koma. Sau daman ga yadda muka yi da yan
Bayan wata nawa kafin?
Sun rasu, sun kusa suna yawo, 2023 suka rasu. Suna yawo ba inda su ba har Sun kai shekara 1, za su ma kai shekara 2.
Sun kai shekara shekara?
Na haife su 2000.
Sun yi ciwo ne lokaci guda?
Ɗaya kawai ya fara zawo. To ya na kai tunda ayo sun ƙi yadda a ba mu NHIS a asibiti, ni nake komai da komai. Ba sa yadda.
Suwa?
Navy ɗin.
Navy?
Eh. In na je asibiti, in na ba da sunan shi da service number ɗin shi, sai a ce wai a'a. Wai sai dai shi. Sai na ce ga halin da yake ciki, ga ID card ɗin shi photocopy, sai su ce a'a.
Na biyun fa?
Shi ma haka.
Shi ma zawo?
Shi ma zawo ya yi. Tazararsu wani sati 2 sai suka
Muna jin ki.
Sai da suka koma. To ga halin daman da yan uwana suka ce mun abin da za su cire hannunsu. Haka nan na koma Gombe na ci gaba da zama saboda yara. Na koma January, na koma sai wata ranar February aka kira ni da daddare. Sai na ji muryar wani namiji. Sai ya ce min, ke ce mata Abbas? Sai na ce mai eh, ni ce. Sai ya ce ok, to za a shiga kotu. Idan an shiga kotu Abbas baya magana.
Kin sha ruwan?
Na sha sa.
To. To, ina jin ki.
Sai ya kira ni da daddare. Sai na ɗauka. Sai na ce Ban san sunan shi ba.
Shi wa ya kira ki? Wani ya kira ki?
Wani ya kira ni.
Sai ya ce me?
Sai ya ce min, ke ce matar Seaman Abbas? Na ce eh. Sai ya ce ok. Ana shiga kotu Abbas baya magana. Amma an ce idan kika zo zai yi magana. Sai na ce ni? Sai ya ce eh. Sai ya ce to ki zo Abuja mana. Sai na ce mai ba ni da kuɗin motar da zan zo Abuja. Sai ya ce nawa ne zai kawo ki Abuja? Sai na ce mai ban sani ba. Lokacin ana wahalar cash ɗin nan. Sai na ce mai ban sani ba. To yayan maman shi da na je gurinta a lokacin da daddaren, sai ta ce min, sai ya ce to ki turo akan number. Sai na ce mishi to ni akan number ɗina na ci loan, amma zan tura maka akan number ɗin in-law ɗina. Haka suka turo da daddaren nan 8,000 ta POS ba suna.
Kina Gombe?
Ina Gombe.
To sai yaya?
Suka turo kuwa, sai ta je ta ciro, sai ta bani, sai ta ce Eh, mace.
Ya mace?
Mace ce ita, gaskiya tana supporting ɗina. Ko an hana ni abinci za ta bani a ɓoye. Sai ta ce to kin san meye? Na ce a ki kawo yaran. Tana zaune a Nainawa, cikin garin Gombe, Nainawa. Sai na ce mata to, sai ta ce kar ki gaya ma kowa to. Sai na ce mata to. Ai kuwa da washe gari da safe, da sassafe sai na shirya yaran, sai muka taho, sai na zo na aje mata su. Sai ta ce ki yi ki dawo. Sai na ce mata to. Sai na bar mata yaran sai na zo. Da na zo, kafin in zo sai yake ce mun, mun san Abbas bai yi laifin da ake tuhumar da shi ba. Amma ki sa shi ya yi magana in kina son ki zauna da mijinki ya jawo kusa da ke.
Da kika zo Abuja sai ya?
Da na zo Abuja ko na iso da daddare wajajen ƙarfe 10 da wani. Ina zuwa, to na saba zuwa inda yake, sai ranar bena. Sai na ce ina Abbas? Sai aka ce ai an aje shi a Araba Hall, za a je kotu. Sai na ce Araba Hall na ina? Sai aka ce na defense.
To sai yaya?
Sai na ce musu to, sai na tafi kuwa Araba Hall. Ina zuwa kuwa sai na gan shi, sai na gan shi kuwa ba lafiya, ciwon da ya tashi amma ba sosai ba. Sai na ce ah, kana wannan condition din ne za a je kotu? Sai ya ce musu su waye kira ki? Sai na gaya mai yadda aka
He talk.
Sai ya ce su suka kira ki? Na ce su suka kira, har suka tura min kuɗin mota. Sai ya ce min to maman Shahid. Na ce na'am baban Shahid. Sai ya tsuguna, sai ya ce ina so ke ki mun alkawari. Sai na ce mishi to insha Allah, sai dai in bai fi ƙarfi na ba, sai dai kuma in wanda ba zan saba wa Allah ba. Sai ya ce to ‘'ya'yana ki riƙe min, ‘yan uwana sun guje ni, ke kaɗai ce kike tare da ni. Akwai abin da suka shirya, ko su kashe ni ko su kai ni wani gurin da ba za ki ƙara ganina ba. Ina roƙon ki duk wuya tun rintsi ki kasance da ni. Idan ba za ki kasance da ni ba, to ki riƙe min yarana a kowane hali. Kin ga garinmu kuma kin ga gidanmu, ki yi haƙuri. Na ji an ce mama ta miki magana gidan nan da na fara ginawa. Ina roƙon ki maman Shahid, don Allah kar ki ƙara musu magana filin nan. Idan ko ba haka ba, rayuwarki ma ke ma tana cikin haɗari. Sai na ce wallahi baban Shahid ni ba musu magana ba, Nana ne ta yi magana. Sai ya ce eh ai babanmu ya kira ni ya min magana. Sai na ce Baban shi yana da rai shi.
Wa ya kira shi?
Sai na ce mishi to insha Allahu ni ma da halin da kake ciki ka kasance mai gaskiya, zan riƙe maka. Amma ran da ya fi ƙarfi na, mace ce ni ina da rauni, kaga yan uwana fa sun rabu da ni, ni kaɗai tun na sai da komai saboda kai don ka samu lafiya. Ni ma ka yi haƙuri, in na ga ba zan iya ba wata rana ka sauwaƙe min kan in faɗa halaka. Ka yi haƙuri. Ya ce min to ki kasance don Allah duk wuya duk rintsi ki riƙe min yara. Ya ce min insha Allah. Muka gama wannan da safe ya ga kuwa aka turo MP, wani sajan ya zo ya ce a tafi da Abbas. Sai na ce mishi to, sai ya zo sai ya tafi da shi, sai ya ƙi tafiya. Aka yi tafi ya ƙi tafiya. Sai na je na sako hijabi na canza na saka wani. Sai na ce baban Shahid ka sa kayan mu tafi. Sai ya ce a'a. Sai na ce ka san me, zan bi ka mu je. Ya ce za ki je? Na ce za ki haƙuri da duk abin da kika ji? Na ce insha Allah. Sai ya ce to. Ya saka wandon kamu muka tafi. Muna zuwa kotu sai muka ga sai wani ya zo gun shi. Yan sojojin suka zo da yawa sai suka same shi. Abbas eh yau ga madam ka yi magana. Sai he ta dariya. Sai ta dariya ya yi shiru. Sai wani sai ya zo ya ce mai Abbas eh wani RSM M star ne dai amma kayan kamu ya sa.
Sunan shi?
Sunan shi na manta dai sunan shi. Sai ya zo ya ce mana muna zaune, sai ya ce Abbas, Ami ne wannan. Ya ce Abbas ka yi magana, Navy ba za ta kore ka a aiki ba. Idan Army ta cire ka a defense, to Navy ba za ta kore ka ba. Ka yi magana ka fita daga wannan condition ɗin da kake ciki. Sai wanda zai yi kotun judgment ɗin Commodore Akinwale.
Commodore.
Commodore Akinwale.
Akinwale.
Eh, sai aka ce Commodore Akinwale ne zai yi, ba ma a gaya mini na ga anan ɗin shi. Sai muka je up. Sai muka je gurin shi, sai muka samu, kafin mu je gurin shi akwai wani Navy Okoro, officer Navy ne, amma MP ne amma na Navy.
Okoro.
Okoro. Sai ya ce min Madam Abbas, eh ki yi haƙuri ki sa Abbas ya yi magana, mun san meye ne yake faruwa. Sai na ce mishi to ni wannan magana dai ta ki, wata irin magana ne zan sa kuwa Abbas ya me yake dai faruwa? Sai shi mijin nawa sai ya taka min kafa, sai ne shiru.
Da ya taka min kafan sai na shiru, sai da wancan ya tafi. Sai ya ce duk wanda ya zo kar ki ƙara mai magana, za su ji meye ne za ki dinga faɗi tunda kotu za a shiga. Sai muka tafi ofis ɗin Commodore Akinwale. Da muka je ofis, kafin mu ga Commodore Akinwale, sai wani Rear Admiral Muhammad sai ya fito. Sai ya same mu. Mata Abbas, eh, Abbas ya ma Abbas magana, Abbas ya tashi ya mai salon. Sai ya ce wai Abbas, Abbas, yanzu kaga yadda ka koma. Ju yadda ka koma, kai babba yanzu ji yadda ka koma. Sai ya dariya. Sai ya ce mata Abbas, ki gaya min me yanzu kike so a miki a nan? Kuma me Abbas yake faruwa? Sai na ce ni yanzu abu dan da nake so ni dai don Allah a sake min mijina ya dawo ya zauna a gida mai treatment ɗin jikin shi. Sai ya ce Abbas, kai kuwa me? Sai shi mijina sai ya ce shi yanzu bai san me zai ce da court da za a shiga. Sai ya ce saboda me ka ce haka, Abbas? Sai ya ce to oga, na dawo daga asibiti, na yi duty, na je command na yi duty. Ya ce na yi duty a command, na yi duty a main gate, na yi duty a Soja Club, na yi duty a Defe Park, Dika Park, kuma yanzu an ce kuma na je escort na Yakini. To ni oga na rasa meye ne yake faruwa. Menene oga, ka gaya min gaskiyan abin da yake faruwa. Tunda kai ogana ne na bi. Duk za a yi Christmas ko sallah za a raba mu kowa abinci, amma ba za a ba familin ɗina ba. Kuma za a aje ni, matata da ta wahala tana siyo min magani. Ni yanzu oga ka gaya min meye ne, wai me yake faruwa?
Wannan abincin da ake raba, har da waɗanda suke cell ana raba ma families ɗinsu?
Hatta su. Sai ya ce yaushe ne ba a baka ba? Ya ce ni tun da na shigo Abuja zan ga a ba kowa, a bar shi ma sickle shekara 2 nan ban da lafiya. Ban san hayyaci na ba, amma yanzu da nake samu ina kallo idan na je sai a ce ba za a bani ba. Da aka zo exam na ɗora AB, zan ɗora AB. Wannan abin oga sai da na yi kuka. Ya ce me ya faru? Ya ce an ce za a yi exam a cikin nan cikin Abacha Barrack. An rubuta sunan kowa, mate ina 21 AK. Da na je ba sunana. Duk wanda ma na bashi hannuna mate sai kowa ya dinga guduna. Oga, wannan abu yana damuna, har kuka ya rana. Sai ya ce to.
She said the husband dey talk and dey cry.
Sai ya ce Abbas, wannan escort da kuka je da ka bi General Yakini, Deka Park da kai duty, a nan aka ganka aka gaya ma MS Adamu akan ka fara aiki ka ji sauƙi. Shi kuma da ya ji sai ya ce bai yadda ba, wa ya ce a baka duty?
Oh!
Wa ya ce a sa ka kai duty, kuma wa ya buɗe ka a nan gurin da kake? Shi ne ya judgment ɗin case, ya ce a mai da kai, a mai da case.
Me sunan park ɗin?
Deka Park.
That the general ne ya gan shi ko wani ne ya gan shi?
Yaran shi ɗin ne suka.
Na the general, that general.
MS, General MS Adamu. MS Adamu.
MS. MS Adamu.
Sai ya ce oh, okay. Sai ya ce to duk abin da suke so akan ya ce ya kashe MS Adamu. In magana ma da ake sa shi ne akan cewa ya yi magana a kotu, to ba zai yi magana ba. Ba zai yi magana ba.
Okay.
Sai muka fito da Abbas ya ga magana na, sai ya ce to Abbas, ka tashi ku tafi, lokaci yayi. Sai muka fito, muna fitowa sai muka ga wani, ni ban san shi ba, sai ya ce min lauyan shi ne, yaron lauyan shi ne. Sai shi ma sai ya ce mata Abbas, ki sa Abbas ya yi magana mana. Za ki tafi da mijinki gida, ba ki so ki tafi da mijinki ne? Na ce a'a ba ina so.
Ya ce miki ya ne?
Ya ce mai yayi in sa shi ya yi magana mana, in ban san in ga mijina ne kusa da ni. Sai ya ce, sai na ce mishi to shi dai bai yi magana ba.
She can't answer, boy. Her husband no talk.
Sai muna zaune sai ga lauyan ya zo. Ya ce a mata Abbas, kin zo kenan? Na ce kaiwa? Ya ce ai ni ne lauyan Abbas. Na ce okay. To na ce mai to na gode da ƙoƙarin da kake. Sai ya ce yanzu dai kin sa Abbas zai yi magana ko? Ana shiga kotu aka zo. To wanda aka ce zai yi judgment ɗin wanda na sani sai aka canza.
Army.
Army officer ne ma ga sunan shi ba.
Sai aka canza su, sai na ga aka suka taru Navy, Air Force, dukkansu sai suka taru.